Gida. Lalle in ka bar gida kana.
Shiri ne da yake muna fashin baki akan shiri mai dogon zango na Fatake, wanda mun kalli episode 4, mun ga da labari ya kasance. Yasa za mu shiga ciki mu duba shi scene by scene, wani darussa, menene abin da muka gani da yake ya ɗoru akan inda muka tashi, domin labari ne ake gina shi mako mako mako. Yanzu mun kai mako na huɗu kenan da aka so mu haska ainihin Fatake. Kuna kallon mu kan Facebook, za ku iya turo da saƙonninku a kan watan Facebook page ɗinmu, Gaskiya TV Facebook page. In kuma ba kan ainihin WhatsApp ne, nambobin kun san su, su ne dai nambobin da ake kira kai, watan 0559 030393, ko kuwa wancan ɗaya namban 0200110000. Sai ku turo da saƙonninku, insha Allahu mun karanto su baki ɗaya. Kuma manhajar nan na RCS TV, idan kun sauke shi ma zai taimaka muku wajen ganin wannan shiri kai tsaye a ko ina kuke. Wato ya zama kamar mu ce waya ce a tafi da gidanka, ko kuma talabishin tafi da gidanka. Abokan aiki na sun zauna, interesting people ne, ko da wani lokacin suka zo kaji comments daban-daban suna nan cikin gida. Yau kun ga set ɗin gaba ɗaya sake, to haka ma shirin yake zai sake. Na san kuma al'ummar Niger yau dai kamar mun cika muku alkawari, domin ku kalli baya za ku ga tutoci na Najeriya da na Niger. Wani ya tambaya ina tutar Ghana, tana nan, za ku ganta nan ba daɗewa. Bari in gabatar da abokan aiki na a cikin gida. Bari in soma da sunanki, madam.
Hajiya Sayyida Zara Fofana Sisi.
Sayyida Zara Fofana Sisi. Madam.
Hajiya Umu Abari.
Eh, hajiyoyi zalla kenan. To ni ma sunana Alhaji Salu Sarauta. Dan na ga title din kowa na ɗauka daga hajiya sai hajiya. To ni ma sunana Alhaji Salu Sha'ibu Sarauta. Kuna ce Sadauki, na gode.
Insha Allah.
Na bari mu duba ainihin episode 4. Bari soma da ke, Sayyida. Episode 4, mun gan da aka je aka kwana episode 3, episode 4 menene abin da ya fi ɗauka? Ya kika gama episode baki ɗaya, sannan mu zo mu fara scene by scene.
Na farko ina son gaida masu kallon mu da addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya episode ga dai yayi a bit confusing kamar
Yana rudar da mutum.
Haka ne, domin in ka duba shi Mumuni dai kowa ya san niyan da yake yi, amma Jarmai ne yanzu ba mu san hankalin shi ba game da sakayyan da baban shi ke so ya yi cikin zancen shanin auren shi.
na aura masa Aure sa.
Yeah. Isa ni dai gaskiya yana confusing na.
Episode 4 ya bari yanzu kin ke kima kin shiga halin rudani.
Eh, ko Ahmed ma yanzu ban san menene matakin shi kan wanga magana, kamar still ina son Fatima ko bai son ta, ko dai tausayinta dai yake.
Na san masu kallo ma. Yake yi. Hajiya Umu.
Sarauta.
Na'am.
Yes, yana da a bit confusing, but
But me?
Akwai question still kan Mumuni.
Har yanzu?
Kakka ce na sa mai ido.
Ano ba ke ai ke ba sa ido ba, ki sa ido by heart.
That's good.
Eh, in ka sa ido kan wani abu, Abu ka gani.
Ka gani? Character Mumuni serious one ne. Don in ka duba fadan shi da mutane, gaddaman shi da mutane, it's all about age.
Shekaru. Abin da ke ka ɗauka bai so, wani bai so ya ci a tsufa.
Bai son ya yadda cewa ya girma.
Ya girma. Ke
Problem shi kenan, abin da nake gani. Yana ganin kan shi he is still young.
No.
Don Allah ka gaya mai na ce ya sufa. He is out of the game.
Yana kallon ki.
He's out, you are out of the game.
To yanzu bari mu zo, masu kallo, kamar yadda na faɗi, kuna da wasu ra'ayoyi kuna iya turo mana akan Facebook ɗinmu kuna kallo kai tsaye, ko kuma WhatsApp number mu 0559030393, ko kuwa 02001100. Yau tattaunawa za ta yi zafi, za mu muhawara ne mu samu fahimtar abubuwa. Yau mun duba ne kan da muka somo, mun duba gundarin episode din ne. Yanzu bara mu shiga cikin scene. Yanzu Mummuni ya samu labari da dalili cewa Jarmai bai zo gida ba. To amma kan sannan kan mu shiga, bara mu je hutu na takaitaccen lokaci, minti 1. Idan muka dawo sai mu zo mu ɗauko shi scene by scene, kowane scene mu mai aikin shi daidai gwargwado da yake muna nan ban damuwa zancen waton wannan. Sannan kuma Hajiya Zara ita kuma ta kawo nata angle, ku kuma kun kawo naku angle.
That guy, I just don't know.
Eh?
That guy, I just don't know.
Eh, gwamma ya fin nan. Mata ki sani.
Wanga choka ne, ya choke ya kuma kara mai.
Ki sani.
Is this one okay?
It is okay, this is better.
Kamar ke ma kin fara joining shi.
Wa kenan?
Ba shi ba ne. Ba shi ba ne.
Wani ya so wani yau.
Allah kulle mana ƙofar nan, wai ya fita ya buɗe mana ƙofa.
Allah, ina nan ga na bar kwanan unguwan ga. Allah, ina gidanmu ne na bar kwana. Ni ba zuwa.
Barkanmu da dawowa daga hutu na takaitaccen lokaci. Shiri ne da kuke kallo na Tattaunawar Fatake tare da ni Salihu Shu'aibu Sarauta da kuma Hajiya Ummu Abari da kuma ainihin Hajiya Zara Fufana Sisi, inda muke fashin baki akan ainihin shiri mai dogon zango na ainihin Fatake. Na Zara, bari in fara da ke. Mumuni ya samu labari Jarmai bai zo ba, ya je ya confront sister shi ko ya je ya ga uwar Fatima. To amma wajen na ga ya ɗau wani abu salo da yake son ya sa wani ido makwabtansu kamar Aladu mijin ainihin Wandiya.
Wandiya.
Batun Mumuni dai maganar shi na da complicated. Domin gashi ke ga yake sa Gwadabe ya je ya yi hasada wurin baban Jarmai. Sannan kuma shi da Gwadabe nan no kuma suka yi baki ɗaya suka yi hasada wurin Ahmed. Yanzu kuma ina ganin dai yanda shi yake ganin mijin Wandiya, yana gan shi ne kamar threat, kamar kai kuma za ka zo ka shiga cikin kiwon nan ne. Isa ina yin dai yanda za a yi don ya gan kamar mijin Wandiya kuma na tanyan, ya ake kiranta, Fatima da ummanta. Isa yana son dai ya yi yanda za a yi mijin Wandiya kuma ya cire kanshi ciki.
Hajiya Umu.
Eh to, wannan dai haka nan ne, yana ganin mijin Wandiya kuma yana sa kai. Tun da man ta riga ta buɗe baki ta gaya mata cewa yana taimakon su. To, wanda ke taimakon ka kuma shi, ni kuma ina taimakon ka. Kuma ni ma hankali na na kan abin da ake yi. Dole in nemi mafita fast. He is a threat, so ya kamace ya kore shi. Duba da ya shigo cikin gida, maganan guda kawai aka yi. Bai ga so guda zuwa da adda ba. Yana gani kai munafuki ne, yana ta kuwa. Kuma abin da aka faɗi bai kai ma ya kuwan ba.
Bai kai ya kuwa ba.
Amma ya ɗau.
Amma kaga yadda ɗau kuma munafunci yake, wani kamar ya damu. Na ce muku ban yarda da Mummuni ko na kala zarran ba, ban yarda da shi. Ni hankali na bai kwanta da shi ba.
Saboda
tun da na soma kallon abin gan series, hankali na bai kwanta da shi ba. Ina gana ta zo abin ga duka ta zo ga duka Mummuni ne. Mummuni ne.
Na yanzu bari mu zo ainihin Mummuni still dai muna maganan shi. Kusan ya hana ruwa gudu ne cikin komai. Za ga shi ne kusan yake shirya wasu abubuwa a ƙasa, don shi da kanshi yana da interest a cikin lamarin Fatima. To amma yadda ya zo yake dabaru har ya tunkari man Fatima kaman bai san da komi ba. Akwai irin wannan halayya tattare da mutane, shi in ci zahura kenan.
Sosai, suna nan da yawa. Me shi ya yi wani abu irin kaman ya cije ka ya fura kan nan wani so kaka feel pain nan.
Yana cizawa, yana hurawa.
Yeah, shi yana fura maka so kaka feel pain nan.
Pain Zafi.
Kuma yanda yake yin nan, in aka gane shi kaman shi yake don in dai kuma bai gwada wani sign kamar ya damu ba, an suspecting shi kaman mai yiwuwa ya san da zama abin da ke faruwa, shi yasa yake yin kaman abin ya dame shi, ya je nan, ya fita nan, ya koma nan. Yanda yake yin nan duka just to save himself, kamar ya samu ya cire kanshi cikin magana dai kar a gane shi har show nan ya kai yanda yake so.
A sakonninku sun soma shigowa kan Facebook, na WhatsApp kuma su shigo, insha Allah mun karanto su. Na yanzu bar mu zo mu duba ainihin uwar Fatima, Hama. Kaman ita yanzu duka abin da ake yi ita ke cikin damuwa, saboda wanda ta yarda da shi shine wanta Mummuni, ashe shi ke buga mata cards, dirty card.
Ai dama sarauta, wanda ke kusa da kai so da yawa shi ke cutanka, saboda yana kusa da kai, yana lallashinka, yana gwada maka ya damu da abinka, ya damu da rashinka, samunka na mai daɗi. So goma su ne irin wayannan mutanen su ke illata ka, kuma baka taba gane. Kamin ka gane an riga ai nisa.
An yi illa.
Mostly wanda ke kusa da kai shi ke cutanka.
Irin wan Asantawa ke ce aboa bi bɛka wa ɛfiri wa ho tumi.
Frantuma.
Wato in akwai wani ƙwaro da zai cije ka, to daga Cikin zanin ka ne.
dama daga cikin zanin ka ne.
Haka dama suka yi magana.
Kwarai kuwa.
Bari mu karanta wasu saƙonni. QS Waziri Facebook kace, "Salamu alaikum, barka da sake dawowa cikin wannan shiri mai nishadantarwa. Ni ne na QS Saifullahi Ahmed Waziri. A gaskiya shirin da ya gabata ya yi kyau sosai da sosai, amma farafa ne ya kiyayi ranan tona asirin shi da shi da Gwadabe. A tashi lafiya daga naku QS Waziri Jos." Nara Guta, na gode, mu ma mun gode. Sai kuma Adam Ali da ke cewa, "Fatan alheri a gare ku, na jin daɗin fim ɗin Fatake." Sai Imrana Madaha Bako da ka turo da sako ka ce, "Salu Sha'aibu Sadauki, barkanku da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin gaskiya. Malam Mummuni ya sani cewa in an girma a san an girma." Sako daga Imrana Madaha Bako. Fatima Zara ce, "Salamu alaikum Fatare, wannan shiri gaskiya yana ba da citta, Allah ya ƙara basira." Daga Zarawo Ubali, Najeriya, Jigawa, Haɗejiya. Mun gode. Sai kuma Habiba Ubali Magama da yake ce, "Salamu alaikum, barka da yamma. Gaskiya shirin nan yana ƙawatar da mu sosai, Allah ya ƙara basira. Suna na Habiba Ubali Magama, Najeriya, Jigawa State, Haɗejiya." Sai ainihin Rabiat Muhammad ya ce, "Salamu alaikum Gaskiya TV, muna jin daɗi kallo wannan fim ɗin na Fatake. A miƙa saƙo gaisuwa na ga antina na kusa da kai, 'yar siririyan nan." Wace ce siririya nan? Oh, okay. Ban za akwai siririya a ciki ba.
Gata.
Oh, okay. MD Photos. Ka ce, "Salamu alaikum, MD. I'm happy to watch you guys on Facebook. Sarauta, I love your outfit and your guests today's setup. My greetings to D, AFB, Ridwan, all the crew of Fatake. Allah Ya Allah, we need more sponsors. Thank you. Barin karanta wannan saƙo mu komo cikin gaskiya. Fatake yayi, amma ni abin da ya bani rudani, mai sayar da hula a ina ya ji cewa Fatima ba ta da uba?
A ina ya ji?
Eh, ana sani ano hura ano.